Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda Sheikh Alƙali Zaria ake ta mamaki, inda har yanzu bai ce komai ba game da takaddama ko mu ce cece kuce da ake ta fama da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rikicin malamai da yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu nan Allah iya sanannen malamin nan na addinin musulunci wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa. Wanda rasuwar tashi ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, wanda duk da dai mutane daban-daban sun daɗe suna kawo mishi mutuwa tun shekara 3 baya.
Irin wani abubuwa ba sababbin abubuwa ba ne a cikin wato arewacin Najeriya, amma ba za ka taɓa je a ce a kudancin Najeriya ana samun matsaltsalu irin wannan ba.
Wannan malami sanannen malami ya a cikin Najeriya karankatakaf babu malamin da ya kai shi adadin shekaru.
Ko mafi yawanci an fi samun wannan matsaltsalu da malaman Izala da kuma malaman Tijjaniya, wasu kuma inda suka ce malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa.
Ma'ana dukkanin malaman da suka sanu aka san su a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya, babu malamin da ya kai shi adadin shekaru bai rasu ba.
Mutane da yawa suna ta matuƙar mamaki, inda suke ta cewa bai kamata a dinga wannan cece kuce ba, kamar yadda kowa ya fuskanci cewa yana kan nashi daidai, ma'ana yana kan aƙidarsa daidai, bai kamata a ce kuma a zo a dinga tada rikici ko kuma tarzoma ko wani abu makamancin hakan ba.
Wannan malami Allah ya hore mishi baiwar da babu wani malami wanda ya kai adadin shekarunsa wanda yake da wannan baiwa. Wannan malami ya ajiye abubuwa daban-daban wanda idan da a ce mai sauraro zai yi haƙuri zai ji abubuwa daban-daban, musamman ma ɓangaren abubuwan al'ajabi wanda wannan malami ya bari.
Sheikh Alƙali Zaria bai tofa albarkacin bakinsa ba, amma inda wasu da suke ganin cewa tamkar fa yayi ɗaurin talala ne game da cece kucen da ake ta yi, inda ake cewa idan ya tashi bayyana nahi fa zai bayyana mai zafi, inda kuma mutane da yawa tabbas sun yarda da hakan kuma sun san wane ne shi, musamman ma ta ɓangaren faɗar gaskiya.
Inda wannan malami ya rasu idansa yana gani tarwai, wanda ba kowane malami da yake da wannan baiwa ba. Wannan malami ya haura kimanin shekara 100 da wani abu a cikin doron duniya. Amma duk da haka haƙoransa 30 cif suna nan, wanda kuma komai idan ka bashi zai iya taunawa kuma zai iya ci ba tare da gudun matsala ba.
Inda wasu da yawan suka ce tabbas shi Sheikh Alƙali Zaria mutum ne wanda baya ɗaukar raini, ko mutum ne wanda baya taɓa ganin cewa an yi abu ba daidai ba ya shiru.
Sannan wannan malami ko da allura ka ajiye a gabansa komai dare komai rana, in dai mai lafiyayyen ido zai gani, to shi ma fa ka sani cewa zai ga wannan allura.
Idan har aka yi abu duk girman ka duk ƙanƙantar ka, ba ruwansa da mulkin ka ko matsayin ka ko kuma kai wane ne kai, idan har ka yi abu ba daidai ba zai fito fili ya gaya ma.
Haka zalika wannan malami muryarsa takan fita tarwai duk da cewa akwai gigin tsufa wanda duk wani rayayye zai tsufa, kuma dukkan wani mai rai ya san tsufa yanda yake.
Kamar yadda mutane da yawa suke ta cewa kamata ya ce da wannan cece kucen da mutane suke ta yi, ina ma dai a ce ana cece kucen ne akan 'yan siyasar Najeriya.
Amma yanayin yanda muryarsa take fita, kowa ya riga san da cewa idan da ba dan darajar karatun Alƙur'ani ba da kuma baiwa da Allah iya wannan malami, babu ta yadda za a yi muryarsa ta dinga fita yadda ya kamata.
A lokacin da 'yan siyasa suka yi ba daidai ba, babu wani malami da ya fito yayi magana ko ya fito ya tofa albarkacin bakinsa game da hakan.
Wannan malami yana ɗaya daga cikin attajiran malamai, ma'ana ɓangaren addini da kuma ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren kuɗi da kuma ɓangaren lafiya.
Amma yanzu daga ɗan wasu malami yayi wani abu ba daidai ba, amma sai gashi yanzu an fito an yi ca, inda kuma malaman su ne suka fito suka yi ca akan hakan.
Haka zalika wannan malami Allah ya hore mishi ɗumbin wato almajirai da kuma ƴaƴa na cikinsa har ma da jikoki.
Maimakon su rufe sirrin su su je su same shi a zauna a yi muƙabala kamar inda addini ya halatta, kuma kamar inda addini ya tanada a fito a yi muƙabala da shi ya tabbatar da hujjarsa da gaskiyarsa.
Wannan malami dukkanin ƴaƴansa da jikokinsa babu wani wanda koma baya, ma'ana babu wani wanda aka bari a baya, ma'ana kowanne daga cikin jikokinsa da kuma almajiransa har ma da wato ƴaƴansa mafi yawancinsu sun sauke Alƙur'ani, sannan kuma sun sanu a cikin Najeriya karankatakaf inda ake alfahari da su.
Idan yayi ƙarya yayi ƙage to a hukunta shi, in kuma ya faɗi gaskiyarsa dole a ƙyale shi. Amma a yanzu an yi ca, kowane malami ya samu dama sai tattofa albarkacin bakinsa aka yi. Amma kuma ga can sai kashe dubunnan ɗaruruwan talakawa ake ta yi, ana ta zalunta su a wasu sassan jihohin arewacin Najeriya, amma babu malamin da ya fito ya yi magana kan cewa ba ya adalci ba ko ba adalci, ko kuma ya fito ya kalubalanci hakan.
Wannan malami ya kafa wato ɗariƙarsa wanda dukkanin wani mabiyinsa bai sai ce yau gashi an zo ana zagin malam ba. Haka zalika bugu da ƙari babu wani wanda ya sai ce yau gashi malam ya tada tarzoma ko kuma ana cece kuce akan maganarsa ko kuma ana cece kuce akan fatawarsa ko iliminsa.
Babu wani malamin da ya hakan sai malami guda ɗaya. Wannan an shaide shi kuma shine Sheikh Alƙali Zaria, wanda shi kaɗai ne cikakken malamin da ake alfahari da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, ko kuma mu ce Najeriya karankatakaf, inda ragowar malaman karankatakaf aka yi jamu, inda aka tabbatar da cewa a yanzu 'yan fa neman garau-garau ne, ma'ana 'yan neman fada ne, domin ba sa aikin su, inda suka zo wato suna aikin 'yan fada, suna aikin 'yan siyasa, inda wasu daga cikin malaman ma inda su suka koma cewa su 'yan siyasa ne, domin sun koma ci da siyasar baki ɗaya, inda har duniya ta riga ta fuskanci hakan, kuma duniya ta riga ta shaida hakan.
Haka zalika wannan malami ya ajiye rekod na cewa malamai daban-daban zaka ji ana cece kuce da su a social media ko kuma ana zazzagin wasu a social media ko kuma wani malami a ce ya faɗi wata magana a social media ko kuma wani malami a ce ya yi wani ikirari a social media ko kuma wani malami ya yi wani furuci wanda bai dace ba a social media ko kuma wani malami an canza mishi halittarsa a social media ko kuma wani malami an yi rubutu a kansa a social media ko kuma wani malami ya yi wasu kalamai wanda ba su dace ba a social media. Amma wannan malami baka isa ka ce yau gashi kaji ya faɗi wata magana wanda za ta ce wanda magana za ta zo tana kawo cece kuce ko wasu kalamai wanda ba su dace ba a social media ko kuma a gidajen kafafen sada zumunta kamar irin su gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin da dai ragowar wasu abubuwa.
Kafin nan bari mu garzaya ɓangaren abubuwa da suke faruwa, musamman ma ɓangaren ta'addanci da ake ta fuskanta a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu za mu samu kuɗan wani cikakken bidiyo ko wani ƙaramin bidiyo wanda wata baiwa Allah ta tona asiri ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma ɓangaren garkuwa da mutane da ake ta fuskanta a wannan lokacin.
Wannan malami ya mutu ya bar ɗumbin dukiyoyi daban-daban wanda a matsayinsa na malami wasu da yawa suna ta sharshi
An ce dai waƙa baki mai ita tafi daɗi.
A'a wallahi, tsoron me a hannunku nike?
kan cewa bai kamata a ce malami kamar wannan a ce yana da wannan dukiya ba, sannan kuma yana da almajirai waɗanda talakawa ne wanda ya kamata a
A to kai ka sani ko daga nan za mu iya ɗauko ka mu kawo ka?
A ni wallahi na san inda nake abada ba ku iya zuwa dukanku.
ce ya taimaka musu ko kuma ya raba musu wannan dukiya kafin ya rasu. Sai dai abin da wasu ba su gane ba, a sani cewa malamin ya rasu ne
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Eh.
ba tare da cewa ya san da cewa dukiyarsa karankatakaf tana hannun 'ya'yansa ba tare da sun taimaka ba, inda wannan malami a koda yaushe mafi yawancin addu'arsa da kuma fatansa da roƙonsa a gurin mahaliccinsa shine ya cika da kalmar shahada, sannan kuma ya
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema in gizo yaƙin da aka yi irin na ruwan da wuce da dutse za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya a yaƙi 'yan uwanku Fulani na cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi?
Ayo mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ai sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku, mun yahe maku.
mutu yana da cikakken imani. Sannan kuma yana so ya ga ya mutu ba tare da cewa wani almajirinsa ko wani makwabcinsa ko wani ɗan uwansa ko wani ɗansa ko wani jikansa ko wani nashi daban ya mutu yana fama da abincin da zai ci ko kuma yana fama da suturar
Daman ba ma son ba ma son.
Ya haƙuri, ya haƙuri angon mai kyau.
da zai sa ko wani abu
Ba ku
Yanzu kai
makamancin hakan ba.
so
bari tambaye
Inda wannan malami a koda Domin bai fito ya yi maganganun da basu dace ba, haka zalika bai fito ya tona kansa asiri ko kuma ya zo yana cece kuce ko yana jin haushin wani ko yana ƙalubale akan wani ko kuma yana wasu maganganu akan wani ba. Wannan malami tabbas ya yi amfani da iliminsa na addinin Musulunci wajen ganin cewa ya taimaka wa dukkanin wani wanda ya kamata ya taimakawa. Kamar yadda wasu da yawa suka faɗa cewa tabbas tsufa ya riski wannan malami da wuri a daidai lokacin da yake matuƙar wato buƙatar ƙuruciyarsa, domin yana matuƙar ganin cewa yana matuƙar son cewa ya ga ya taimakawa addinin Musulunci ta kowace fuska.
A yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda Sheikh Alƙali Zaria ake ta mamaki inda har yanzu bai ce komai ba game da takaddama ko mu ce cece kuce da ake ta fama da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rikicin malamai da yake faruwa.
Duk da cewa ya iya bakin ƙoƙarinsa, amma tsufa ya ci masa. Dama an ce dukkanin wato wani mai rai ko kuma dukkanin wani wato yaro zai zama tsufa, kamar yadda dukkanin wani mai rai mamaci ne.
Irin wani abubuwa ba sababbin abubuwa ba ne a cikin wato arewacin Najeriya, amma ba za ka taɓa ji a ce a kudancin Najeriya ana samun matsaltsalu irin wannan ba.
Wannan malami daga ƙarshe sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya rahamce shi, sannan kuma Allah ya sa can ya fi nan, kamar yadda kowanne ɗan adam yake fata, tun daga kan addinin Musulunci, ko mu ce tun daga kan magoya bayan addinin Musulunci har zuwa magoya bayan addinin Kiristanci har ma zuwa Fegan.
Kuma mafi yawanci an fi samun wannan matsaltsalu da malaman Izala da kuma malaman Tijjaniya, wasu kuma inda suka ce malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa. Mutane da yawa suna ta matuƙar mamaki inda suke ta cewa bai kamata a dinga wannan cece kuce ba, kamar yadda kowa ya fuskanci cewa yana kan nashi daidai, ma'ana yana kan aƙidarsa daidai, bai kamata a ce kuma a zo a dinga tada rikici ko kuma tarzoma ko wani abu makamancin hakan ba.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta DM Hausa TV, domin jin dukkanin abubuwan da ya dace akan dukkanin wasu abubuwa na shirye-shiryen ƙasashenmu na Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare.
Sheikh.